الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayen shi. Kafin mu fara, akwai yan uwa guda biyu. Jiya aka gaya ma akwai Malam Yahaya, aka ce iyalinsa ba ta da lafiya, an ce ta je haihuwa, jaririn ya mutu a ciki, ana yi mata aiki. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bata lafiya. Sai kuma wani dan uwa shi kuma jiya shi ma tashi mata Allah ya mata rasuwa wajen haihuwa. Muna fata ita kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanta. Sai kuma Malam Nura da ke zama nan, shi ma bai da lafiya, shi ya kwanta asibiti ma ba mu da labari. Muna fata Allah ya ba shi lafiya. Da dai sauran wasu waɗanda ba mu sani ba ko kuma ba mu ji ba, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala shine mafi sanin sirrin bayinsa. Allah ya makowa maganin abin da yake damun shi da tsarkin sunayensa, wanda yake cikin damuwa ta matsatsi ko na kuncin rayuwa. Allah ya fi mu sanin halin da kowa yake ciki. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba kowa mafita a halin da muka samu kanmu a ciki yanzu. Allah ya ba kowa mafita don tsarkin sunayensa. Muna fata Allah ya mana dace da alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Amma dai kullum abin da ake so ana nuna mana, mu sanya cewa duk wani abu da zai same mu marar daɗi, to mu sa rai akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya zame mana kafara ne. Mun yi magana, ina jin jiya muka karanta wani hadisi da aka yi magana aka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓan tuban bayinsa. Idan bayinsa suna zunubi, baya so su ɗebe tsammani, yana karɓan tuba. Sannan aka ce su kuma waɗanda ma suka yi laifin, to yana son masu tuba su tuba. Idan kuma ba su tuba ba ma, in ya so yi masu rahama, sai ya turo da wata masifa da za ta shafe su, sai ya masu kafara ta dalilin wannan zunuba. Ina fata an gane. Ina ganin nan gaba kaɗan insha Allah za mu zo, tun da halin da muke ciki kan muna da buƙatar tuba. Ina ganin za mu samu wani littafi da ya magana akan tuba na Imamun Nabulusi, mu karanta mu ji yadda ake tuban nan, yadda ya kamata mu yi tuba. Domin da yawa wani lokacin aka yi maganar tuba, mutum kawai sai ya faɗi da baki, kyalƙyace da dariya, ya ce Allah mun tuba, kuma ya ci gaba da abin da yake. Wannan ba tuba sunanta ba, izgili sunanta. Saboda haka insha Allah muna neman yadda za a yi, watakila ai ba mu yi alkawarin littafin da za mu karanta ran Talata ba ko? To insha Allah ina ganin watakila za mu zo mu buga shi, mu sa shi mu karanta ranar Talata in mun gama. Eh? Ban ji ba. Hajjal arwa a ce za a yi ran Talata? Haka aka yi ko? To bari dai kada bari sai ranar Talatan ta yi, kada yanzu mu zo mu ci lokaci a nan kuma ba. Na? A ƙasa waye shi? Ai shi wannan ran Lahadi ne. Ba wanda aka ce na magana a abin nan ba, wanda aka raba ha kuma dan ya ƙara buga aka raba mutane. A wannan ranar Lahadi ne shi. Da aka ce an gama minzar aka ce wurin shi ne. Wannan shi, wannan na san wannan. Yanzu dai a bari kada ma ni ma ne da karambani na rasa yadda aka yi na zo. Da haka muna dai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Namli, kuma mun tafi ciki da ɗan dama. Ran nan mun ji dai yanda aka yi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yana gode ma Allah tabaraka wa ta'ala kan kyautar da Allah ya basu, wanda har suna jin maganan dabbobi, suna jin maganan tsuntsaye. Kuma muka ji abin da tsuntsaye suka yi magana akan yadda suke jawo hankali, su suna lura da yadda abubuwa suke, wanda mu da yawa ma ba mu kalli waɗannan ba. An faɗi maganan tantabara da tsuntsaye da zakara da kowa da hudhud. Shi hudhud ma shi ya fi kawo nashi, ya ce istaghfirullah ya mudhnibin, ku riƙa neman gafara Allah ya ku masu zunubi. Alhudhudu shi yayi wannan jawabin, lallai mu riƙa neman gafara. Sannan wani kuma ya magana ya ce wannan as-surat ko ya ce qaddimu khairan Tajiduhu. Wani ya ce Allahumma al'an ushar. Sannan wani ya ce kullu shay'in halikun illa wajhuhu. Sannan man sakata salima. Sannan wailul liman dunya hammuhu. Sannan wani ya ce subhana rabbiyal quddus. Sannan kwado fa ku duba yake cewa uzkurullaha ya ghafilin. Ko zakara, ko zakara ne ya ce uzkurullaha ya ghafilin. Zakara yana wannan. Waɗannan kaɗan daga cikin maganganun da muka ga wanda suna da tasiri matuƙa. In dabbobi suna da tunanin da za su ce suna jawo hankalin mutane, min babu aula a ce a samu waɗanda za su yi umarni da kyakkyawan aiki su hana mummuna a cikin mutane. Haka ne ko? Ƙara mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الكبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da maganan wannan kissa ta Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, saboda tana da faɗi, kuma dan a nuna cikakken ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala da ya ma wannan gida, cewa ga baba ya mutu, ɗan shi ya gada, kuma sannan abu ya ci gaba da tafiya cikin wannan mulki ana gudanarwa. Satin da ya wuce an yi magana Annabi Suleiman ya fito da runduna waɗanda yake ba su da iyaka, ga sunan ana saita su, ana gyara yadda za a yi tafiya, kuma sun kama tafiya zuwa Sham. Aka yi magana mahimmanci akan yadda tururuwa ta nuna babbar gudunmawa. Idan kuka koma cikin wancan Tafsiru Karimun Rahman da muke karantawa, shi ma haka malamin ya yi magana, ya ce yau tururuwa har ta nuna damuwa ga jinsinta, tana gudun yadda jinsin nan nata za su tozarta, don haka ta sanar, aka ce ta yi shela ta sanar cewa dukka jama'an tururuwa ana sanar da su su shige cikin gidajensu, saboda kada Annabi Suleiman ya zo ya tattake su bai sani ba. Wannan yana nuna cikakken kishi da su kansu dabbobi suke ma 'yan uwansu, sabanin mu yau 'yan adam. Mutum baya da kishin al'ummansa, bai san ma me yasa ya je inda ya je ba kawai, kuma ya sani asali ba haka kawai ya tashi daga gidansu ya je nuna certificate bai ce ga ni na zo, sai da aka yi ko da gaske ne ko ƙarya ne aka ce an dai zaɓo shi ne. Don haka ko da ƙarya aka yi, ai sai da aka yi ƙarya da an zaɓo ɗin sannan mutum ya je can wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan aka ba shi certificate aka ce to an zaɓo shi, gashi nan ya zo, shi ke wakiltar mutane. Daga ranan da ya isa wurin kuma ya manta da waɗanda yake wakilta, sai kuma ranan da ya sake dawowa. Kai ka ce wani da ya je ya zauna ya yi shiru a wurin ya dawo, a dawowa ta biyu ya zo ya ce ku zaɓe ni in komo in yi da aiki na, in ƙarasa ku kenan.
Ya kusa kashe mutane sadda yake wurin, yanzu kuma da ya zo ya ce a dawo ya ƙarasa ko ya yi da aikin shi. Kaji Malam Sani ya dawo yau, wato babban giwa ma inda aka yake ai ya tura wani itacen wasu sun ci ganye ko zomo ya more, tunda yana karya itace a daji. To saboda haka wannan Annabi Suleiman gwamnati ce babba, kuma gwamnatin nan ana sarrafa halittu daban-daban a ciki. Ga tsuntsaye, har da jawabin alhuduhudan an yi magana kenan, ana magana da shi ko da yaushe ma. Sannan kuma yanzu ga wani babban aikin. Wannan shine abin da na gaya muku ran nan, nake cewa Sheikh Muhammad Hassan rahimahullahu ta'ala ko hafizahullah yana magana akan cewa kada ka yarda tururuwa ko alhuduhudu ya fi ka amfani a cikin al'ummarka. Ga abin da tururuwa ta yi, to ga na alhuduhudu. Aka ce wata faqqada tsaira, Annabi Suleiman ya bibiyi tsuntsaye ya dudduba, wataƙila wani abu ya faru, saboda haka aka zo ana nema shi alhuduhudu. An saba shi ake aike ko wasu abubuwa muhimmai in sun taso a nemi labari daga wurin shi. Sai aka duba ba gan shi ba. Wannan ko ya nuna akwai tsuntsayen da yawa, wataƙila akwai na musamman wanda shine shugaba su ma, tunda tsuntsaye su ma suna da shugabanci, tunda a nan waccan tururuwan da ta sanar da umarni ai shugabansu ce ta sanar. Kenan wannan yana nuna kenan shi ma alhudhudan wataƙila koda suna da yawa, to akwai shugaba wanda aka saba shi ake aike ko shi yake. In ba haka ba ai suna da yawa da sai a yi magana da wani ko wallahu alam. An yi magana cewa wannan tsuntsu yana da daraja, wataƙila shi yasa da ƙasar Hausa idan mutum yana son karatu sai a ce nemo alhudu-huda kawai ya kashe ya gasa ya cinye, ya kuma ya gaba karatu har yanzu. To baka je makaranta ba sai kawai ka samu karatu don ka cinye alhudu-hudu. To wani kuma yanzu bai ma san alhudu-hudan ba, shine matsalan. Amma yana nan za a gan shi ɗan tsuntsu da ɗan abun shi aka haka, ɗan abun kaga wai bututu zai tafi dai ba ya za gan shi. Da ka diba kundin kalmomi kana neman alhudu-hudu za ka gan shi. Wannan tsuntsu yana da daraja, su ne aka ce daga cikin tsuntsayen da za su shiga aljanna shi yana ciki. Haka nan ɗawus aka ce su ma shi ma tsuntsu ne wanda yake yana da daraja, suna daga cikin waɗanda za su shiga aljanna. Su in sun je har aljanna waɗannan za a shiga da su bi iznillahi ta'ala, saboda tsuntsaye ne masu daraja masu albarka. To amma ba wanda ya ce bi nassi cewa a kashe shi a ci naman shi zai sa a karatu. Ai maganin karatu kawai neman shi. Faƙala mali, lalle kan akwai addu'a wanda ake yi mutum ya samu ya riƙe, ko in ya samu abun nan bai ƙara fahimta, amma dai sharaɗi mutum ya je nema shi ma. Ya ce faƙala mali la ara alhudhuda, me ya same ni ban ga alhuda-huda ba, ban gan shi cikin tsuntsayen da ake nema ba. Am kana min alghaibin, ko baya nan ne. Saboda haka in baya nan ko to ya fita ba da izini ba kenan. Ko law adhibannahu azaban shadidan, lalle ko in ya dawo zan mai azaba mai tsanani. Ya fita kenan ba da izini ba. Wannan ke nuna tsari na gwamnati, mutum ba zai abu babu izini. Aw la azbahannahu, ko kuma ma in sa a yanka shi. Kaga ya nuna wani na musamman ne, tunda inda aka sa ce a yanka su ai ba ɗaya ba ne alhuda-hudan, wataƙila suna da yawa, jinsin sa ne shi babba. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo man da dalili mai ƙarfi wanda zai nuna cewa ya fita ba da izini ba, kuma abin da ya bai laifi ba. Fa makatha ghayra ba'idin, ana nan ba a daɗe ba ko sai gashi, ba a daɗe ba sai ya dawo. Ana zuwa kafin ma a ce wani abu, fa qala ahattu bima lam tuhit bihi, ya ce na gano abin da kai baka sani ba, na je na yi tafiya doguwa har na samo wani abu wanda kai baka san da shi ba. Wannan ke nuna cewa wasu ma daga cikin tsuntsaye sun fi wasu daga cikin 'yan adam hankali da kuma sanin Allah. Domin kaga kenan da ya ce a hattu bima lam tuhid bihi, kaga yana ƙara ikirarin babu wanda ya san gaibi sai Allah. Domin ai annabin Allah ne Annabi Sulaiman mai daraja, amma har tsuntsu ya san cewa yanzu ya gano abin da shi bai sani ba, dan ya nuna mana cewa ashe ba wanda ya san gaibi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kuna gane lazafa jayyida. Saboda haka in ba haka ba zai iya gaya ma Annabi Sulaiman wannan maganan ba. Kuma Annabi Sulaiman ya yi faɗa, ya ce ya aka yi kasan ban sani ba, ni ne na san komi. Ya ce waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, kuma na zo maka da wani labari wanda yake tabbatacce daga Saba. Kenan gari ne Saba wancan wanda an yi ta magana kan shi, garin da wannan sarauniya Balkis take a zaune. Na haka na zo ma da wani labari daga wannan gari da ake ce ma Saba.
Ni wajadtu imra'atan, ga labarin nan, na je wurin sai na samu wata mace, tamlikuhum, ita ce sarauniyar garin, ita ce jagora. Wannan ya nuna ba a saba ganin haka ba, mace ta zama ita ce jagora ga maza, ba a saba ganin haka ba. Saboda haka ma na je garin na zo ma da wani labari wanda yake babba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce wajadtu imra'atan, yana samu mace ce take shugabantar su, wa utiyat min kulli shay, an ba ta komi na duniya da ake magana a ba mutum, an ba wannan mata. Walaha arshun azim, banda nan ma tana da wani gadon mulki mai girma. Ya nuna hudu-hudu ya yi mamakin wannan abu da ya gano, tun da bayan ya faɗi sauran abubuwa da aka bata, sai da ya ƙara keɓe wannan ga mulki. Bai tsaya ya ce an bata mulki an bata komi ba, da ya yi maganan cewa ga shi dai na farko mace ce take mallakar su, sannan duk abin da ake tunani na ƙarfi na mulki ko na wani abu an bata. Banda nan kuma walaha arshun azim, sannan tana da wani gadon mulki na sarauta mai girma. Kaga bai taba ganin irin shi ba kenan. Ya ce gaji ƙari kenan, wajadtuha wa qaumaha, babban muni da na ƙara gani, na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bautan wani Allah ne, bautan wuta suke yi, ashe rana suke bauta mawa, saboda haka suna bautan rana. Yace sannan bayan haka nan wannan bauta kaga ya nuna ya san shi tsuntsu kanshi ya gano ba a bauta ma wani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ake ba Annabi Sulaiman, shi yana mamaki ga abun mamaki ya je ya gano. Kaga daga nan ma ana maganar laifin da yanzu ana maganar fita, ya zo da babban magana cikin gwamnati. Kamar yanzu ne an zo ana maganar kuɗin ƙarin mai, sai ga wani ya zo yana maganar za a yi juyin mulki, a koma ana maganar kuɗin man ko maganar juyin mulki. Na yanzu ana maganar mai sai a bari a gaba gaba. Na to ai kaga daga nan ma sai dai a tashi kawai tsaye a ce bitin ma ya tashi yanzu till further notice, ko an yi adjourning meeting. Saboda haka yanzu a je a sauko security, a kira shugabannin security a san yadda za a yi, ko in su ba su ciki. A to ba ta ne ayi ba, ayi ba ta ne ana yi ba, haka ko misali ake badawa. Gwamnati tana da abin da yake gabanta muhimmai wanda ko da wata matsala za ta taso, ai ba gwamnati fitowa za ta yi komi ta gaya mana ta ce ga abin da za ta yi ba, bai yiwuwa, ba gwamnatin da za ta yi haka. Tana da sirrinta na ƙasa, tana da wasu mutanenta, tana da abin da za ta yi muhimmai muhimmai, ta ɗaɗɗora su hawan hawa. In ta ga wanda zai rusa gaba ɗaya ta aje su gaba ɗaya, ta koma kan wancan, ta aje waɗannan. Ku ta hayaniyar ku, su sun sa abin da suke gaban su yanzu, wanda suke yake gaban su yafi wanda kuka sani. So shi ko mutum so yake duk abin da gwamnati za ta yi, in ba za ta shiga bayi ta ce to gobe za mu shiga bayi, ba zai yi ba. Nau'i ne ma na wawanci haka nan. Saboda haka wannan shine abin da aka zo shi da ya kalli wannan muhimman abubuwa, sai da ya ɗauko jigajigan, ga dai wata mace ce tana mulki a wani wuri, an ba ta ƙarfi, babban ƙarfi, sannan kuma ga irin abin da aka bata, sannan kuma an same ta da ita da mutanen gaba ɗaya bauɗaɗɗu ne kenan, bautan wani Allah suke yi, suna bauta ma rana min dunillah. Ya aka yi? Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata masu waɗannan ayyuka, fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun, ya batar da su, ya kautar da su daga hanya, da haka ba su shiryuwa, ba alaman za su shiryu. Shi alhuduhudi ya faru bayan ya faɗi matsala, sannan ya ƙara kawo kokensa kuma ya jawo hankali shi nan kamar zai nemi mafita abin. Allah yasjudu lillah, yanzu mutanen nan ba za su koma a ce su babbautan rana ba, suna bauta, su koma bautan Allah alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard, wanda Allah fa shi ke fitan mana abubuwan da suka boyu a cikin sammai da ƙasa. Nan aka ce khaba yana daga cikin tsiro, yana daga cikin ruwa wanda ke sauka, ko an sani ko ba a sani ba. Wasu suka ce khaba ai annabat, irin daƙiƙa jiddan, irin yan abin da suke ci, wanda wani lokaci tsuntsu in ya sauka a can wurin ya ta tsinta, sai ka ga yana ta cin abinci, yana ta ci, kai ko inda zaka zo wurin baka ganin makomi. Wannan aka ce shine khaba'u. Shi ya ce yanzu ba za su bauta ma Allah ba, wanda shi ke ciyar da mutane, yake ciyar da mu, mu ma khaba'u ɗinmu, ɗan abincinmu da ke ɓoye, bai kamata su bauta mai ba. Saboda haka yayi wannan magana, wannan fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke yi a bayyane.
Allahu la ilaha illa huwa, ya ce shine fa Allah tabaraka wa ta'ala wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, illa huwa rabbul arshil azim, sai shi wanda yake shine ubangijin al'arshi mai girma. Yanzu bai kamata mutane su yi wannan ba, yana faɗi gaban Annabi Sulaiman. Wannan nan za mu dakata mu ji mun ji yanda ya faru bayan nan. Sharhul kalimat, nan wurin sujada ne kamar yadda malamai suka yi, gashi nan ma an yi alama, in an zo nan wurin ana so wanda yake karanta Qur'ani ya sujada. Imam wannan Aljazairi rahimahullahu ta'ala ya ce a nan wurin akan yi sujada ga wanda ya karanta da kuma wanda ake karantawa yana saurare, idan har limamin wanda ke karatun zai iya zama limaminsa. Wannan yasa aka ce in mace ce take karanta ba zai mutum ba zai sujada ba kenan, tunda ba za ta zama limamin mutum abun nan ba. To sannan kuma wasu malaman suka ce a lokacin nan sai mutum yana da alwala ko sai yana fuskantar alƙibla. Suka ce ko ba alwala ko ba a fuskantar alƙibla akan yi sujada in an zo irin wannan, sai dai yin su da sujada da alwala kuma sannan mutum yana fuskantar alƙibla, wannan shi yafi daraja, saboda yana daga cikin ladubba na yin sujada ya zama ana da waɗannan. Ya fito ko? Sharhul kalimat. Wa tafaqqada at-tayr ay ta'ahadaha wa nazara fiha. Kaga kenan ba ita ba ne, ya bibiya, ya duba, ya duba, ya ga tsuntsaye, ya dudduba, ya dudduba, ya ga bai ga alhudhuda ba. Mali la ara alhudhuda, me yasa ban gan shi ba? Ai a'radali ma mana'ani ay min ru'yatihi, menene ya kau da kai ne gare ni, menene ya hana ban gan shi ba? Am kana min al-ghaibin, koko baya nan ne? Law adhibannahu azaban shadidan, zan masa azaba mai tsanani. Ai bi nafti raishihi, idan ya dawo azabar da za a yi masa mai tsanani wanda za ta tada mai hankali, zan tsitsige mai gashi in ya dawo, zan sa a tsige gashin shi gaba ɗaya koma ya kasa tashi, ko kuma a ji masa saboda an masa wannan. Ai bi natfi raishihi wa ramihi fi shamsi, sannan in sa shi a rana, tsige mai gashi sannan a sa shi a rana. Fala yamtani'u min alhawam, wanda lokacin nan in kwari suka zo su yi tabin shi suna alhudu-hudu, baya son wannan. A ce a tsige mai gashi sannan a bar shi ba gashi, sannan a bar shi cikin rana, kwari su zo su yi tabin shi, kuda ya tabin shi yana cin su, baya son wannan. Saboda haka wannan shine azabar da za a yi masa, ko kuma ma in ta kama a yanke shi. Bi sultanin mubin, ya zo man da hujja mai ƙarfi, ai bi hujjatin wadiha, ya zo man da hujja a fili ala udhrihi, ai fi ghaibatihi, abin da yasa bai zo ba sai ya ba mu labari in ya zo. Fa makatha ghaira ba'idin, sai ko ba dadewa, ai qalilin min az-zaman, dan lokaci kaɗan. Waja'a Suleiman mutawadi'an, ya zo gaban Annabi Suleiman yana kankan da kai, yana nuna ai haƙuri, amma dai a saurare ni. Hattu bima lam tuhid bihi, ai ittala'tu ala ma lam tatli alai, na je na ga abin da kai baka gani ba. Yace saboda haka wajadtuka waji'tuka min saba'in, na zo maka daga Saba, ai Saba qabila min qaba'il Yaman, wata kabila ce a can cikin Yaman suke. Saboda haka na zo ma da labari. Inni wajadtu imra'atan, na je na samu wata mata, hiya Balqis, ai al-malika, ita ce sarauniya Balqis kenan. Walaha arshun azim, tana da wani gadon mulki, ai sarirun kabirun, tana da gadon mulki babba. Ai wannan shine ya ce fasaddahum, ma'anan wannan fasaddahum anis sabil, ai tariqal haq, shedan ne ya ɗauke su daga hanya ta gaskiya, wal huda, da shiriya. Allah yasjudu lillah, ba za su yi sujada ba. Asalinsa an yasjudu lillah, asalin shi nan yanzu kaman wannan bayani ya ce, yana bayani ne da ya ce Allah yasjudu din, asalin ma'anarta an yasjudu, shedan ne, ai shedan ne fasaddahum anis sabil, shi iblis ne ya ɗauke su, ko shedan ne ya ɗauke su daga kan hanya, shikenan an yasjudu lillah, kai kada su yi sujada ga Allah, shi ya tare su daga hanya, ya hana su su yi sujada ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ai fahum la yahtaduna an yasjudu lillah, ya tare su ba su gane yanda ma za su yi sujada ga Allah ba, sun koma suna sujada ga rana. Wazidat fiha la wa udgimat fiha nun wa sarat alla naziraha li alla ya'lama ahlul kitab. Yace an sa lamun ne aka sanya ta, aka sanya wa udgimat fiha nun, aka shigar da nunun a ciki, fasarat alla, maimakon an sai aka ce alla. Kai wannan da aka ce naziruha li alla ya'lama ahlul kitabi, kaga in ka zo ba za ka ce li alla ka kore ba, sai ka ce li an ya'lama ahlul kitabi kenan asalin sa, dan su ahlul kitabi su san cewa kaza, ba korewa bace. Min ay akhir suratul Hadid, Wanda yana na ƙarshen Suratul Hadid. Yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Allah shine yake fitar da abin da yake ɓoye, ai al khaba al makhbu'u kenan, fis samawati, abin da yake ɓoye a cikin sammai wanda yake saukan mana da shi, min al amtari, na ruwa, wal ardi, kuma a ƙasa kuma, minan nabatati, abin da ke tsirowa. Wannan ruwa daga sama wanda ba sani ba koyaushe za a yi ta yi, sannan ga abin da ke tsirowa a ƙasa kuma ana samu, wanda ba za su bauta ma mai wannan ba. Ya fito ko? Ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi, ma zala siyaqul karim, har yanzu jerin magana bai gushe ba, fi qisasi Sulaiman alaihi salatu wassalam, yana ba mu labari game da kisan Annabi Sulaiman. Qauluhu ta'ala: wa tafaqqada at-tayra, ay tafaqqada Sulaiman jundahu min at-tayri taliban al-hudhuda li amrin an, ay ko li amrin anna lahu, ay zahara. Wato shi Annabi Sulaiman ya nemi alhudhuda daga cikin tsuntsaye, ya koma yana duddubawa cikin sojojinsa, daga ƙarshe min at-tayr, na tsuntsaye, ɗaliban alhuda-huda, yana neman alhuda-huda, li amrin anna lahu, saboda wani al'amari da ya taso masa wanda ya dame shi muhimmi. Ay zahara shine anna lahu, wa huwa yatahayya'u li rihlatin hamma. Shi a lokacin Annabi Suleiman yana da shirin wata tafiya ne muhimmiya, saboda haka alhuda-huda ake so a aika ya je ya jiyo labari ko ya duba. Hasali in ana tafiya da shi, shi ke gano akwai ruwa ko ba ruwa. Idan ya yi gaba kawai ya tafi, shi yana gane inda ruwa yake, ko da ba ruwan fitowa ya ba, inda aka je aka ga yana zagayawa yana zagayawa, insha Allah aka tona za a samu ruwa wurin, akwai ruwa. Saboda haka shi ke tantance ina za a samu ruwa in an yi tafiya, ina ne za a gano. Malam Mustafa, abu ya baka na tuno ƙauye ko? Yau ni yau yake tambaya ta wayya ake nike ba da labarin ƙauye, ni na ila mamaki. Jiya wani da na ce mangala daga Bauchi, yau kira ne ya ce wai ya kai da san mangala. Na ce mangala, wai shi zai ji na ce mangala yana ta dariya. Ya ce to classmate ɗina ne ma fa a waje ta daga can ya zo, shi yake cewa ya ji na ce mangala. To ina ji ne wurin kuwa shi ke ba. Yau da fito masallaci shawa ya ce wai in ya ji ina magana wani lokaci sai ta mamaki ina maganan irin yan ƙauye. A to ni ba ɗan ƙauye ba ne. A to saboda haka wannan shine kaga Malam Mustapha da wuya kaga Malam Mustapha ya dariya, amma yau da ya ji an ce alhuda huda na neman ruwa ya tuna da yadda suka na ba shi anan ko zai ina. Eh to ina ne wajen ku kai? Ana ma nan Kaduna ka ina zai zo Kaduna garin fitina, ina alhuda huda zai zo fitina daga wannan sai alhuda huda. Shi alhuda huda duk inda yake zama wurin ni'ima yake zama, baya zama inda zai sha wahala. Inda ake jin daɗi in ka gan shi wurin alama ce ta wurin akwai ni'ima, akwai jin daɗi. Baya shiga inda ake shiga masifa. Ina zai shiga masifa? Duk inda ka gan shi dama inda ya fi zama to wurin damshi mai daɗi, inda yanayi ne mai kyau yake zama, ga kyau ga abun nan. Sannan kuma shi dama jikin shi ma ai da ka gani kaga kyau. Ba shi yasa aka yi magana aka haɗa shi da ɗawus ba, jikin shi kyau gare, sai dai shi ba babba ba ne kamar abun nan ba. Ɗawisu ƙato, shi kuma ƙarami. Ba to ai bai shi tsafta gare. Malamin zawa na ƙare muku bayani. Da ka taba shi da hannu shi bai so. Ka ji ko? Ah sosai. Ai shi tsuntsu ne mai daraja, mai kyau, mai tsafta. Saboda haka bai zama wurin da ake shan wahala, bai zama wurin da za a samu datti. Inda duk yake zama a daji wuri ne mai kyau, mai damshi, mai lema. Sannan kuma ba shi yasa ake gano ruwa ba. Ruwa ai shi ne abokin abin rayuwa. To nan yake zama shi. In an sa shi ana tafiya da shi, da ya shiga gaba kawai zai nemo inda ruwa yake. Da ya ga inda ruwa yake sai ga yan wani wurin kawai shikenan, sai a yada zango a wurin. Akwai ruwa, a ce an ga alhudu huda a nan wajen akwai alamar ruwa. Saboda haka shi bayi za a ƙara wani ne mai Usman. To a zai yadda ya mutu azamai sun kama shi. Na? To an riga an ɓata mai reto, an sa mai datti. Ina baya zama wurin datti, baya zama tare da masu datti. Da ka taba shi shi kawai shikenan mutuwa zai fushi kawai mutu, ka sa mai datti. Wa zai sai dai Allah ya kiyaye shi. Wala yan adam su sa mai datti, ina baya son datti. Saboda haka aka kama shi kawai da an taba shi shi mutu, zai fushi.
Shi amma ai zaka gane ma da aka ce za a mai azaba mai tsananin, ai alaman ya mutu kenan. Tunda aka ce za a tsige mai gashin nan da yake ji da shi da kyau, wannan gashi a tsige shi, sannan a bar shi a cikin rana, sannan kwari su zo su yi ta ci mai jiki, suna taba mai jiki, jini ya fito an tsitsige mai jini, ya yi shaba-shaba da jini, kuma kwari na zuwa na caccaka shi, daga nan ai mutuwa zai. Shi yasa Annabi Suleiman ya ce zan mai azaba mai tsanani. Aka ce azaba mai tsananin shine ya fige shi, a cire mai gashin nan mai kyau, kaga daga nan an kaskanta shi, an mai tsirara, sannan ga jini ya fi fito inda aka tsige mai gashi, a sakai cikin kwari, kwari kuma su bi shi suna bi da gudu suna caccaka shi, daga nan mutuwa zai. Har yanzu haka yake, in dai zaka kama shi ka taba gashin nan ko ka taba ka tsige mai gashin nan, ya mutu. Saboda shi bai son kaskanta, bai son rashin kyau. Tsuntsu ne mai tsafta, in ka gan shi za ka ɗauka wanka ake mai, ana shafe shi da mai, yana da ɗan karen kyau. Har wannan ɗan abun na bisa kan shi, in ka gan shi irin kyan shi halittar da Allah ya masa wurin nan ba ƙaramin kyau gare ba. Saboda haka tsuntsu ne babba. To shine nan aka ce to ga abin da za a yi mai. Shi ko da ya ji haka nan, nan take kawai ya yi sauri ya gaya ma shugaba cewa ga abin da na nemo babba wanda gwamnati ya kamata ta kula da shi, an gano. Kadiba tsuntsu ya je ya ga matsala, yanzu yana magana da gwamnatin tarayya ga abin da ya kamata. Kaga duk za a aje wasu abu, kuma za ku gani da ai wannan maganan sai da aka jingina maganan tafiyar da aka ce za a yi da duk wani aiki na gwamnati, gwamnati ta tsaida shi. Ashe akwai babban matsala, bari mai maganin ta tukuna. Sau da aka fara nufan wannan matsala, yanzu da ita za a faro. Ana ganewa ko? Saboda haka shine nan ya ce ina muke, muna sharhul, mun fita daga cikin sharhul kalimat ai. A yanzu sai nahar ko tafaqqada. Ban san abin da kuka ce ba. To ai zahara wa huwa yatahayya'u li rihlatin hamma, yana shiri zai wata tafiya babba, falam yajidhu, sai bai ga alhudhuda ba. Fa qala ma akhbara ta'ala bihi anhu, sai a faɗi wannan yace mali la ara alhudhuda, me yasa ban ga alhudhuda ba? Al'arida arada ay li falam arahu, wani abu ya gitto man al'arid, wani abu ya faɗo man arada li, wani abu ya faɗo man falam arahu, ban ga alhuda ba. Am kana min al-ghaibin, koko ya fita ne ba da izini ba, ai bal kana min al-ghaibin, baya nan ma, mun gano yanzu baya nan. Bari mu je na har tukuna kafin mu tafi cikin tafaqqada, ai bi ma'ana bahatha anil faqdi, wato ya nemo shi baya nan, ai adamul wujudi, an duba ba a gan shi ba, ai bahatha an sababi adamil wujud, koko ya tambaya yaya akai banga alhudhud ba. Ya fito ko? Wannan na biyu min khawasil hudhud, yana daga cikin abin da aka keɓe alhudhudu da shi, annahu yaral ma. Kun gani ko? Shi Allah yana bayyana mai ya ga ruwa, duk inda ruwa yake Allah ya sa mai idanunsa zai ga ruwa, ko yana waje ko yana ƙasa. Ay min ba'di min bu'din, daga nesa yana iya ganin inda ruwa yake. Idan akwai ruwa nan gaba da nisa, aka tambaye shi alhudu a yada zango nan ko a ci gaba da tafiya, zai ce a ci gaba da tafiya, na hango ruwa nan gaba a za mu samu ruwa. Wa yahissu bihi fi batin al-ardi. Kun gani ba da ka ake faɗin waɗannan maganganun ba, kada wani ya ji muna faɗi tuntuni ta mamaki. Baya yiwa irin waɗannan maganganun ka riƙa faɗin su da ka abadan, ba zai yi ba. Shi na ban ji ba, tsuntsun ruwa ko? A'a, ba shi bane wannan. Shi wanda ake ce matsin ruwa zai zo shamuwa ce, sai dai ko a wajen ku a can alan guburo a can eh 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 sace za a yi ruwa. Eh, amma dai da wanda muka sani in muka ga ta jiro a ce to watan ruwa ya kusa, ita ta dawo kenan, shamuwa kenan ko. Yawwa, barakallahu fikum. Yawwa, Allah ya sa. Ina malam Sani, kai bacci? To ga alhuda huda malam Sani, duba ka gani akwai kyau ko babu? Na ya kuka gani? Ku kalle ku gani. Allah ya ta na to ku dai gan shi, mata dai ba su gani ba ko? Kuna gani daga nan? Kai za su sai an kai can? To zai ka tashi mai bututu. Kun gani? Ai nan an gani sosai ko? A gan shi?
Eh, bari mu sashi a WhatsApp.
To sa. To ai kuwa ne zai duba WhatsApp group din? Wanda dai suka zo a nuna musu daga su je su gani, su albarkacin sun zo su gani daga nan.
Hadda ma yana tashi ko? Buɗo shi. Yawwa, yana sama kenan. Barakallahu fikum. Ai wannan yayi. To gashi ne yana tashi. Na?
Ya buɗan ba?
Eh. Juyo nan, juyo nan. Nan, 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 na yawwa. To ya ka gani? Na? Wannan goshin ko? Na taba ganin kwanaki ya nuno wani irin shi ne yana ta sujada a wani wuri. Ai tsuntsu ne mai ban mamaki fa. Tunda shi ya san mahimmancin sujada, kana ganin ya je yana cewa me yasa ba za su yi sujada ba, sun je suna bautar rana. Ai wannan ba abun mamaki bane. Ka batar baka nuna masu wacan. Mata sai an tashi ba za su fa gani daga nan ba. Ina za su, ko sun gani ba za su yadda ba sai sun je kusa da su. Ba sarauta wace su ce a nuna maza kusa da su. To in ya je can kuma taɓa cewa zai buɗe tana da password, ka bari ya je da kan shi malam. In ta ɓace a can sai ya kuma kun kira shi, ka gani aiki biyu. Kafin ka je ta kulle, to kuma kai ka dawo. To yi sauri, muna jira. Ba ma fa'ida ma shi mutu gaba da abin mu kawai, ba abin da zai ya tafi ya dawo ya abin nan. Ya fito ko? To kaga wannan sai aka ce ku duba wannan magana tana da gayatu ahammiya. Shi alhudu-hudu yana da wasu abubuwa da Allah ya keɓe shi da su. Ɗaya daga cikin abubuwan nan, annahu yaral ma'a min bu'din, yakan ga ruwa daga nesa ya gano akwai ruwa. Ɗaya kenan ko? Fi bat wa yahissu bihi fi batinil ardi, kuma yakan gane akwai ruwa ma a ƙarƙashin ruwa, a ƙarƙashin ƙasa kai. Idan ya zo wuri ko ba ruwan a tudu, yana gane in an zauna nan za a samu ruwa. Kai ka ce irin na'urar da ake amfani da ita yanzu in za a yi bohol ko a yawo da su, su ta yawo da wani abu kiu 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 su je su ga an yi shi tun zamanin Annabi Suleiman, tsuntsu ke yin wannan ma. Saboda haka duk wani maganan da za a yi na ci gaba, kada ma mutane su riƙa zuwa suna cewa oh Yahudu, Yahudu tuba babu, Yahudu wani aiki sai Yahudu. Ai wanda ya Yahudun shine abin mamaki, ba abin da Yahudun suke yi ba. Saboda haka mutane yanzu da sun ga mai wannan abun ya zo da wannan abun kiu kiu kiu, ya matsa nan, ya matsa nan, ya matsa nan, ya matsa nan, ya saɓe, ya dawo ya zo ya ce to nan ruwa yake, mun gano ruwa ya fi yawa a nan wurin, ya fi kaza. Sai ga mutum ya girgiza kai ya ce to wani aiki sai Yahudu, Yahudu manya. Kaga wannan ba magana ce ba ta da hukuncin da za mu ɗauka, domin shi jahili kowawa ba a yi mai hukuncin komi, ƙyale shi ake yi kawai. Jahilcin nan ya ci a nan sai a ƙyale shi, ba a yi mai hukunci. Amma in ba haka ba, wanda ke da ilimi ba jahili ba, in yi wannan magana ya yi mummunan magana ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda ai mahaliccin Yahudin ya kamata ya fara kallo, wanda ya halitta su ya ba su wannan ilimin. To ya ba tsuntsu ma kafin su, tsuntsu da bai magana shi ke da wannan ilimin farko, zai iya gano ruwa nesa. Kuma su kaga yanzu ba su iya ganowa nesa, ai wurin ake kai su, ko suna zama daga ofis su gano. Idan ka zo kawai ka ce masa to shikenan ina so a yi man bohol a nan Waziri Ibrahim Christian, daga can su matsa na'urarsu su ce sun gano ruwa, sai ka ɗauko su sun zo. To shi kau daga nesa yake gane akwai ruwa. Sannan kuma in ya zo wuri yana gano akwai ruwa a ƙarƙashin ƙasa da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Fa'iza ai zafrafa ala mawdi'in ulima annahu bihima, da haka duk lokacin da aka gan shi ya jira a wuri ya sauka, suna ta kaiwa suna komowa, za a gane akwai ruwa a wurin. Wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an qatlihi, annabi ya hana kashe alhudhuda, ba a kashe shi. Kashe shi duk da muka yi dacen an yi kuskure babba, ba a kashe alhudhuda. In ka je farauta ko ka je daji kana ganin shi wani lokaci sai ka ce bari ka harbo don ka zo ka ci kai karatu. Kashe shi kuskure ne, laifi ne, ba a kashe shi. Ma'a thalathatin, tare da guda uku tsomin nan ba an ce kada a kashe su. Waɗannan tsuntsaye guda uku ba a kashe su, da wannan tsuntsu guda ɗaya da shi da wasu. Addif da kwaɗo, ba a kashe kwaɗo. Annahl, zuma, ba a kashe zuma, ba a kashe ta. Sannan wasurat, da wannan ƙananan tsuntsun nan wanda ake ce matsadda, da can har ce mata ake baiwa Allah ko tsada ake ce mata komi tsadda ake cewa. Ku zai ku zo Kaduna ku ce ko Hausa. Alhaji Lawan, kai haƙuri, ku ya kuke ce mata? Yawwa to kaji ko kuma nan kun tsinto Katsina. Amma wasu su ce wai tsada, wai tsada, ai tsada kuɗi ne, kaya ne suka yi tsada, amma tsadda ake ce mata.
To lokacin da can har kala biyu ne, akwai ja, akwai wata mai ƙasa-ƙasa. To kala biyu. Na? Ban ji ba. Akwai mi? Ehe, to ai ganin su ita dama in kaga zaka tana kyat tsat tsat tana tafiya. To da ce mata ma ake yi, kaga shi yasa ake nuna wallahi malam iyayen mu can sun wato akwai tarbiyya da aka samu lalata ta akai. Tun da can zaka ga malamai ba sa son a kashe waɗannan abun nan da kwado, ce kwado fa tasbihi yake yi. In kaga kwado wani lokaci har taimakon shi ake yi ya shiga inda zai zo, aka gan shi a wani wuri ba a ɗauko shi a kwakwaɗe shi, sai kaga kawai an tara ana kora shi ana mai haka hankali a hankali a fitar da shi. Amma banda yanzu ita wannan tsaddan da ce mata ma ake baiwa Allah, ta zo ta shiga cikin gida sai a riƙa ce mata baiwa Allah. Ai duk tsuntsaye bayan Allah ne, me yasa ita ake ce mata baiwa Allah? To saboda wannan abun na tarihin ka a kashe ta, saboda haka ake ce masu ba a kashe su.
Wato ko ba ne ya zo gida, ita daga shiga gida ya sallama ga tsada ta burin ta haula ta hau kan bishiya, ya ce wannan gida akwai rufin asiri, akwai abinci kenan ana yin sassaka.
Saboda ita tana ci, tana da ci.
Ya ce gida ko tsadda ba ta zuwa to
A sha mugun gida.
ba abinci kenan.
Lalle gidan nan masifa ne. Eh, to baiwa Allah aka ce aka zo aka ce gidan nan ko tsadda ba ta zuwa, ai daga nan shikenan.
Ba ta da abinci kenan.
Eh mana, ana zuwa neman aure ka ji an yi wannan karin magana kawai ce kai kaje kai haka, aka ce ta wannan dan gidan wane ne, aka ce to gidansu ko tsadda ba ta zuwa, ce Allah ya kiyaye. To jama'a a sha ruwa a tashi a tafi. Tsadda ba ta zuwa gidan, ina magana ya za a yi tsadda ba ta zuwa gidan ku, a ba kuɗi ku kai gida ku kashe ta, ina tsadda ba ta zuwa. To kaji yasa kai gaskiya karatun da daɗi da muke tare da 'yan ƙauye. To to zan riƙa ga to wani wani waje ilimi ina wani abu babban mance, amma tsaddan nan malam ala zuwa ka fara su suka za ga ta ta zo a bata. Kuma ga mutanen da ba su da ruwa, wani lokaci tsaddar ta zo ma har sai su ba da dissa su jika da ruwa su aje mata ta ci. Su zo ke da kajin gidan ma ki ci tsadda, a zuba ma dussa ruwa kawai ta ci. Amma yanzu zumbuli ya riga ya ba mai duniya. Yanzu in eh to kaji ko sosai wallahi haka ake masu da. Amma ka san yanzu in yanzu ne wani sai ya ce ya gano inda ake sai da dussa, sai gan shi da sanda yana ma kasu. Shi ya gano inda ake sai da wannan dussan da abin nan ɗinsu. Malam da an yi albarka. Dabbobi ka zo da gangan za ka aje abinci. Wallahi akwai irin gidajen da muka sani da idan suka yi shanya ko suka shanya gero suka baza, in dai dan tsuntsaye ne ba su kore su, ta za su ƙyale su su ci iya abin da za su ci su tafi. Ba a sa abin a kore su. Wanda za a kora kawai wanda zai je ya shiga ciki ya riƙa baza da ƙawahu kaman kaji. Amma tsuntsaye dan an aje abinci an yi shanya da ku zo ku ci iya cin ku ku tafi kawai. Balle yara kuma su shiga gona wai sun ɗiba gyaɗa ko su ɗibi wani abu, ku ɗiba daidai wanda za ku gasa ku ci ku ƙoshi ku tafiya ku. Yanzu fa na? Ehe, tsinka ka ci kawai ka ci ka tafi, tsinka ka ci. Yana ganin su yana kwance a cikin gonan ya leƙo ga yara na ɗiba, ce yara ne kawai ƙyale sai yan makaranta ne sun dawo, ku ci ku ƙoshi ku tafi gida. Yanzu fa na?
Kamar aka yi ruwa da daddare.
Wato kafin ka je nan, a nan garin ni na san da gonakin rake inda mutane suke da rake. Wato in kuka zo wucewa kawai kuna yara matasa, wallahi mai raken nan yana cikin gona yana ganin ku kawai sai ya saro sanduna kawai ba kowa, ce ku je ku sha yara. Yanzu ana yi a nan garin, ba wani wuri ba, nan garin na san lokacin da gonakin rake suke nan wajen yandiyan nan, in ka je in dai mai gonan nan yana ciki, wallahi wani lokaci da kanshi zai saro sanduna, in ku biyar ne sai ya saro sanda uku ko abin da ya ba ku, ya ce ko mutum duk mutum biyu guda ɗaya, duk mutum biyu guda ɗaya, ku tafi ku sha yara. Insha Allah saka da alheri, su ce su tafi. Amma yau kai ka ce kwado.
Malam, shi kuma kwaɗo kamar an yi ruwa da daddare.
Eh.
Ruwan dare kamar da bazara. Idan aka yi ruwa mai yawa to aka ji ko ina yana kuka ya ce gobe Allah kai mata shi da shuka.
Sai shuka ruwa ya isa ba, ya yi godiya sosai an ji. In ka ga an yi ruwan da dama bai kuka ba, in ruwa ya kai ruwa malam da daddare zai fara kuka, ce to gobe da a tashi. Jiya kwaɗi sun kwana kuka, na nuna ruwan nan ya jika ƙasa sosai, an yi ruwa sosai, saboda haka a fita. Wannan dai shi yasa a musulunci ku je cikin Tambihul Ghafilin za ku ga akwai wasu ma da aka yi magana, ko kuma waɗanda aka ce a kashe, to za a ce ga irin yadda aka ce a kashe su, amma waɗannan kashe su laifi ne, saɓa wa manzon Allah ne, ba a kashe su. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahu wa naha an qatalin namli. Kun ga ƙari nan, Sannan bayan haka nan ya kashe, ya ce kada a kashe tururuwa ita ma, illa an yadurra, sai in suna cutarwa, wala yaqdiru ala daf'ihi illa bil qatl. Sannan kuma aka rasa yadda za a yi a kore su har sai in an kashe su, to a kashe su. Amma wajen kashewan ma sai aka yi kaidi, aka ce in za a kashe su kuma ka a sa wuta a riƙa kona su. Tururuwa in ta zo tana ɓanna, in akwai yadda za a yi a kore ta, me ake sa mata mata gudu, Malam Bashir?
Ciyawar gona in aka yi noma ake zuba a kan gida. Sai ta yi ƙasa kawai ta tafi.
To sai ta wuce ta ƙasa ko? To kun ji yadda ake yi. To saboda haka in za a iya yin haka a kore ta, to sai a kore ta, ba sai an kakkashe ta ba. In kuma ma har ya kai ga sai a kashe ta, to ka a sa wuta a gidan, a ce a ƙone gidan kawai a rurusa masu, kada ya haka na Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? Na'am.
Ko kuma in rana ta yi sai a zo a zuba hoda kamar a ramin ta.
Hodan ƙwari?
Eh, ba za ta fito ba.
Eh, hoda wace irin hoda?
Eh, hoda ta ƙwari.
Eh.
In aka zuba sai ta yi ƙasa, ba za ta fito ba.
Eh, sai ta in ta ji warinta sai ta yi ƙasa daga nan. Ita Allah ya ba ta iko, sai ta yi ƙasa, ta bi ta ƙasa ta bar wurin. To kaji. Ko kuma in rana ta yi sai a zo da hoda, sai a zuba hoda ƙwari. To ita in ta ji warin ba za ta fito ba, sai ta yi ƙasa daga nan ta yi gaba. Ta ji an sa sama ba kyau, saboda haka sai ta yi ƙasa. Kaga wannan ya fi sauƙi akan a kakkashe su. Ana faɗin waɗannan ne dan har yanzu ai akwai waɗanda suke noma, akwai waɗanda kuma suna jin waɗannan, kuma karatun nan yana nisa ya je wajen waɗanda watakila su abin ya shafe su da abin nan. Muka yanzu mun zo nan mun zama kayan ƙari. Na?
Wasu ba su san ma ya ne sauro take yi.
Yaya take yi?
Take yi ma daga ƙasa ɗin.
Ban ji ba.
Wasu da yawa ba su san ma ya take da tunda yake ai kaga in dai tana ƙasan saurin abu sai ta koro
Eh. Eh. To gaya mana.
Duk yadda kasa ya kai da ƙarfi, ko da marmara ne sai ta
Da ƙarfi. Eh. Eh, sai ta bullo ta. To, wannan duk abin nan ne daga Allah, Allah ya hore masu. To amma dai an ce kada a kashe su, shine wannan ala dafihi illa bil qatl. Ya fito ko? Sai na har nan ba na uku ko? Am ai hiya al munqati'a ay allati bi ma'ana bal, ita wannan din da aka ce am kana min al ghaibin, ai wannan munqati'a ce, saboda haka ma'ananta ta zo da ma'anan bal. Akwai inda bal a wannan am take zuwa amma ma'anan bal take zuwa da shi. Wannan ba abun nan ba, kamar da aka ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, to aw ɗin nan aka ce bal, ita ba tana zuwa da ma'anan wannan, sai yaziduna sun wuce ba haka nan din wanda aka bashi, ba shakka Allah yake yi ba tabaraka wa ta'ala. Da dai irin waɗannan abubuwa da yawa allati bi ma'ana bal, wala takhlu min ma'ana al-istifham idh at-taqdiru bal akana min al-ghaibin. Zai iya yiwuwa a ce to duk da haka akwai tambaya, shin ya kasance bayanan kenan? Bal akana min al-ghaibin, na neme shi ban gan shi ba, kenan ya kasance daga cikin waɗanda ba sa nan. Ya fito ko? To waɗannan su ne na har guda uku waɗanda aka biyo mu, gashi nan mun gama su ko? Ay la'u'adhibannahu azaban shadidan, zan koyi masa azaba mai tsanani, bi an ayyan tafit yuntafat rishuhu, shine yuntaf a tsitsige masa gashi, wa yatrukuhu lil hawam, ayyan tifu kenan, zai tsitsige masa gashi, wa yatrukuhu lil hawam ta'kuluhu, a bakwari su dinga cin jikinsa, ta'kuluhu fala yamtani'u minha, ba zai iya hana su ba tunda an tsitsige mai gashi. Kaga da ne in suka ci zai ba sai ruga ba ya tashi ya sama, to an tsige mai gashi, kaga daga nan sai mutuwa. Aw la azbahannahu, ko kuma ma in yanka shi gaba ɗaya, bi qat'i hulqumihi, in yanke masa wuya. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Ko ba komi wannan maganan kadai tana nuna mulkin Annabi Sulaiman babba ne, domin in yayi wannan maganan a tsuntsu wanda dabba ce ba mai hankali ba, yaya in mutum ya saba masa ko aljani ya saba masa? Kuna gane girman mulkin ko? Tunda tsuntsu fa yi ma wannan fada, ya nemi tsuntsu bai ga tsuntsu ba, ya ce zan yi mai azaba mai tsanani, in tsige gashin shi, in bar shi a rana tsuntsaye su yi ta cizon shi ba zai gudu ba har ya mutu, ko kuma in yanke mai wuya gaba ɗaya. Yaya in ɗan adam ya saba mai hankali, yaya in aljani wanda yake yana da hankali shi ma irin nashi ya saba? Wannan shi yasa lokacin da ya mutu, kamar yadda aka yi magana cikin suratu Saba, da ya mutu ma yana tsaye shekara guda aljanun su ba su san ya mutu ba, amma ba wanda ya isa ya je gaban shi ya magana, har sai da gara ta ci sandarsa shekara ɗaya aka gani ya faɗi, sannan suka gane shi ya mutu suka gudu. Saboda mulkin babba ne, don wannan shi zai sa ƙara nuna mana yadda girman mulki yake, lallai babba ne mulkin da Allah ya ba wannan gida nasu. Ya fito ko? Shine saboda haka ya gaya masa haka, aw la azbahannahu ay aw ya'tiyanni bi sultanin, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo man da hujja mai ƙarfi, ay bi hujjatin wadihatin an sababi ghaibatihi, ya zo da hujja a fili wanda za ta yi bayanin me yasa baya nan.
Wa qawluhu ta'ala al-aya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce aya ta 22, fa makatha ay al-hudhud, da sai al-hudhud ya dan zauna dan lokaci bai tsawo ba, ai ghaira ba'idin, ba tsawon lokaci, ai zamanan qalilan, lokaci kaɗan. Waja'a, bayan nan sai ya zo, fa qala fi tawadu'in, ya zo yana kankan da kai. Kuma kaga mutum wani lokaci ya zo ma yana nuna abun nan, ai zaka ga tsuntsu ne, amma ya taho yana kankan da kai, yana nuna yayi laifi, amma fa ya zo da wani babban abu. Ai fi tawadu'in rafi'an unqahu, ay murkhiyan dhanbahu, ay wajana haihi. A lokacin nan ya daga kanshi sama, ya daga kai sama, unqahu, wuyansa sama, yana kankan da kai, yana nuna murkhiyan dhanbahu, ya saki bindinsa a ƙasa da fikafikansa, yayi haka yana nuna ya sunkuya ƙasa, yana neman abun nan ba. Yace ahattu bima lam tuhid bihi, ya ce na gano abun da baka gano ba, ai ittala'tu ala ma lam tattala alai, na nemo abun da baka sani ba, na gano wani abun da kai baka gani ba. Wajituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga Saba da wani labari wanda yake ba ƙarya a ciki, tabbas ne. Wa Saba qabilatun min qaba'ilil Yaman, wannan Saba wata ƙabila ce daga cikin ƙabilan Yaman. Wan naba al yaqin al khabaru sadiq alladhi la shakka fi, in an ce naba shine wannan yaqini, labari na gaskiya wanda yake babu shakka a ciki, na gani da idanuna. Wa akhadha yubayyinu muhtawa al-khabar, ya ci gaba da ba da labarin abin da ya gano ɗin nan, labarin nan. Amma kafin nan akwai nahar nan ma na uku. Makatha ay fi ghiyabihi zamanan ghayra ba'id, baya nan ɗin nan bai daɗe ba, aw fi makanin ghayra ba'id, a wurin da yake ba nesa ba ne, kuma yana ji nan da nan ya dawo, gashi nan ya dawo yanzu yana ba mu labari. Yace inni wajadtu imra'atan, na samu wata mata, hiya Balqis, ita ce tamlikuhum, ita ce sarauniyansu, take shugabantar su. Wa utiyat min kulli shay'in, an bata komai, min asbabil quwwati wa mazahiril mulk, na abubuwan da ke nuna suna da ƙarfi da alamomi na mulki gaba ɗaya an bata. Walaha arshun azim, sannan tana da wani gado, ai sariru mulkuha, ai alladhi tajlisu alaihi, wato wannan gadon mulki da take zama akai babba ne. Wasafahu bil azmati, ya sifanta shi da cewa babba ne, li'annahu murassa'un bil jawahir wa dhahab, domin gadon gaba ɗaya an kewaye shi ne da zinariya da azurfa, gaba ɗaya da kayan ƙarau aka yi gadon da gaɓoɓin shi da gadon da ƙarfen shi da ƙafafun gadon gaba ɗaya zinariya ne, yana ta ƙyalli. Saboda haka ya ga gado ne babba. Wa qawluhu wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, ya ce na same ta da ita da mutanen ta fa suna bauta, suna sujada ga rana ba wata ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala, suna bautar wani Allah kenan. Akhbara awwalan an ahwalihim ad-dunyawiyya, kun ga farko da ya taso sai da ya ba da halin su na duniya, ce ga dai a duniyance ga yadda suke. Sannan wa akhbara thaniyan an ahwalihim ad-diniyya, sannan a ɓangare na biyu kuma ya ba da labarin halin su na addini. To ga yadda suke a duniyance, mace ce ke mulkin su, amma fa suna da komi. Sannan kuma a ɓangare na biyu a addinance su kuma wani Allah suke bauta mawa. Wa qawluhu wa zayyana lahum ash-shaytan, kuma ku duba yanzu tsuntsu shi kanshi, kaga da ya faɗi halin su na duniya ba na ya bashi mamaki ba, bai koma ma kan shi magana ba, yana ba Annabi Suleiman labari ne. Amma abin da yake mai ciwo, bautan wani Allah da suke yi, ba duniyan da suka samu ba, yana kallon sun fika dukiya ko sun fika wani abu ko sun fika kaza, ba nan ya faɗi ba, ya faɗi masa suna da ƙarfin yaƙi, suna da kaza, suna da kaza duniya. Ya ce amma abin ban haushi, babban abin da ya damai shi, ya ga suna bautan wani Allah ne. Kun gane ya jama'a? Saboda haka sai ya ce, saboda haka na same su wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bauta ne ga rana, sun ba Allah tabaraka wa ta'ala. Ay akhbara awwalan an ahwalihim ad-dunyawiyya, ya ba da labarin su na duniya. Wa akhbara thaniyan an ahwalihim ad-diniyya. Wa qawluhu wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ya ƙawata masu ayyukan su, ay al-batila ashirkiyya, wannan ƙaryan abubuwan banna wanda yake na shirka ne. Fasaddahum bidhalika, ay fasaddahum bidhalika anis sabil, ya ɗauke su daga kan hanyar da ya kamata su bi, ay sabilil huda wal haqq, ya ɗauke su daga hanya ta shiriya, hanya ta gaskiya. Fahum lidhalika la yahtadun, saboda haka ba za su shiri wasu ba, shiryayyun mutane ba ne, sun karkace. Ya fito ko wannan? Akwai nahar nan ba na biyu ko? Ina na baro ta ma? Nan ma na biyu can wajattuha ko? Wajituka, wajituka, wannan ji'tuka abun nan aka ce ismu rajulun Wannan da aka yi magana da aka ce ay min saba'in biya, wannan ittalatu ay ala ma lam tattali alaihi wa ji'tuka min saba'in biya, wannan ba. Wannan Saba aka ce qabilatun ne min qaba'il Yaman. Aka ce wannan ismu rajul huwa gam wane ne? Gabshams ko Gabshamsu ibnu wannan Yashjib ibnu Ya'rib ibnu Qatan, laqabun ne bi Saba li'annahu awwalu man saba fi ghazwati, wa atlaqa huna ala Saba ala diyari qabilati Saba li'anna man ibtada'aha, li'anna min ibtida'iyya ay al-ibtida'i al-amkinati ghaliban. Shi wancan wanda Saba ɗin asalin ake magana da aka ce ya zo daga Saba, to shi Saba ɗin asali wani ne wanda ake ce ma Gabshim ne ko wani Gashams, shi ne wanda ko bini wannan Yashjib ibnu Ya'rib ibnu Qahtan. Idan ka koma cikin wannan Ar-Rahiqul Maktum, za ka ga yayi bayanin waɗannan asalin da yadda suka taho da 'ya'yan yadda suka rarrabu suka zo suka yi wannan abun nan ɗin garin. Ina fata an gane. To shine dai garin Saba ɗin yake ƙara bayani, ba ji tuka ɗin ba. Wannan
منسوبية في غزوة.
Fi shine farkon wanda aka fara kamowa a wajen yaƙi, shi wannan shi abun nan ɗin luqiba bi Saba, an ce masa Saba, aka ce Saba li'annahu awwalu man subiya fi ghazwatin, shine farkon wanda aka fara kamowa a yaƙi, shine aka ce Saba, asalin Saba ɗin kenan. Saba da wannan shi mutumin, shi wannan gabshi ɗin, gabshi wannan Gabshumsi ko shine sunan shi, ibnu Yashjib ibnu Ya'rib ibnu Qahtan, luqiba bi Saba, an ne masa laƙani da Saba da annahu awwalu man subiya fi ghazwatin, shine farko wanda aka fara yin yaƙi aka kamo. Wa utlika huna, aka faɗi Saba a nan kai tsaye, aka ce ala diyari qabilati Saba, aka faɗe su a garin, amma asalin wanda aka yi magarin suna dalilin wannan Saba ne, li'anna min ibtida'iyya, wannan na farko ne, ay ibtida'u al-amkinati ghaliban, ana maganan fara wuri na farko ne, farkon wanda dai aka fara samun sunan garin ta dalilin shi. Ya fito ko? Nahar abun nan ba, Allah yasjudu lishamsi ay lillah, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba. Akwai nahar har guda biyu. Allah ɗin nan asluha an la, an ce ne an la yasjudu, aka ce fa udgimat an din fi la annafiya fasarat Allah, wal mudari'u al mansubu bi an mudmig al mudghima fi la, idan fi'li mudari'i ya zo aka sa wannan an ɗin nan aka shigar da ita cikin la, shikenan sai a canza abun nan ma'anansa. Walidha ta'ayyana taqdiru lamu jarrin ay bi ya ta'allaqu, dan haka sai a sa lamu jarrin a wurin, a ce bi fasaddahum an sabili, sai batar da su wato daga hanya. Ai zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata masu ayyukan su, fasaddahum li ajali an yasjudu, sai ya tare su dan kasu sujada ga Allah. Shine nan ya fito. Wa ma fi tafsiri min at-taqdiri awdah aidan, abin da ya zo cikin tafsiri na kaddarawan shi ma dai yafi zama daidai, in mutum ya diba zai gani yanda ya bayani can wurin. Lillah ay yakhruju al-khaba, wanda yake fitar da khaba, ay al-makhbu'u, wa huwa min itlaqil masdari wa iradatil ismi al-maf'ul. An faɗi khaba aka ce nan al-makhbu, abin da yake ɓoye, ya ce Allah ya wannan lillahi alladhi yakhruju al-khaba, kamar ya ce yake al-makhbu, abin da ke ɓoye, sai ya ce khaba, aka faɗi masdari na ana nufin, aka faɗi madarin itlaqan nan ana nufin sunan maf'ul, aka ce maf'ul ai shine makhbu, al-masdar nan khaba, khaba wannan shine abin da ake ɓoyewa, amma asali al-makhbu abin da aka ɓoye wanda ke zuwa cikin ruwan sama, arziki na cikin ruwan sama, akwai arzikin da ke ɓoye. Sannan in ruwan sama ya zo ya taɓa ƙasa kuma akwai arziki akan ƙasa wanda za ta fito. To me yasa mutane ba za su bauta ma Allah ba wanda yake fitan mana da wannan abin da ke ɓoye na arziki na sama da na ƙasa, su koma suna bauta wani wanda bai iya yin komi, su ma bayi ne. Ya fito ko? Ya ce Allahu wannan ba ai min nabatat, wannan wanda ya hada ai fi samawati min amtarin, na sama na ruwa, wal ardi da na ƙasa kuma min nabatatin na tsiro. Wa ya'lamu subhanahu wa ta'ala ma yukhfuna fi nufusihim, Allah tabaraka wa ta'ala ko yana sane da abin da suke boyewa a cikin rayukansu, wa ma yu'linuna anhu bi alsinatihim, da abin da suke bayyanawa game da waɗannan abubuwa da harshen su, duk Allah ya sani. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah tabaraka wa ta'ala shine Allah wanda yake babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Wasafar rabbu ta'ala bil arshil azim, ya sifanta Allah ubangiji Wato nan saboda shi wannan tsuntsu yana da hankali matuƙa kuma yana da bayani mai kyau. Ba can ya faɗi ya ce walaha arshun azim ba, ya ce Bilkisu tana da abun nan mulki, gadon mulki babba. Kaga ya sa mutanenta suna mata biyayya, suna mata da'a don suna ganin suna da wani abun nan. Wannan ya sa har suka koma ma ba bautan wani Allah ba, suna bautan wani Allah, suna bautan rana. Sai ya ce to me yasa ba za su bari ba su zo su bauta ma wanda ya fi Bilkisu, wanda shi ke fitar da arziki daga sama da kaza, sannan kuma shi ne Allah fa wanda yake babu abin bauta da gaskiya sai shi. Kuma in Bilkisu na da gado babba, to shi Allah yana da al'arshi mai girma. Kun gane latsafa? Jayyida. Ya faɗi can wurin Bilkisu fa na da gadon mulki, saboda haka suna bautar rana, suna kaza. Me yasa mutane shaidan zai tare su ba za su zo su bauta ma Allah ba, wanda Allah shi ke saukar da arziki daga sama da kuma arzikin da ƙasa ke fita? Ɗaya kenan. Yake Allah fa shine wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, sannan kuma bayan haka nan shine Rabbul Arshil Azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Dan haka in Bilkisu na da gadon mulki irin nata na nan, to Allah yana da al'arshi wanda ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Haka mutane su saki wancan walan su kama dahir. Ya fito ko? Tsuntsu fa ke wannan magana. Ya fito ko? Saboda haka wasafar rabbanan bil arshil azim, ya sifanta ubangiji nan da al'arshi mai girma, li yuqabila wasfi Bilqis bihi, dan ya karo da ya faɗi abin da ya faɗi sifan da ya ma Bilkisu da wancan gadon da yi, kuma ya nuna ita Bilkisu ba bata da komai an kwatanta da Allah. Wa ayna arshu makhluqihi wa in kana mulkuhu ay bintu mulkin ko, wa huwa Sharahil ko, min arshillahi al-khaliq li kulli shay'in wal mamalik li kulli shay wal maliku li kulli shay. Yace ina za a kwatanta arshi makhluqatin da wato gadon mulkin wata halitta, ita ba halitta bace Bilkisu, to ina za a kwatanta gadon mulkin ta, wa in kanat malikatu binti malikin, ko da diyar ita diyar sarki ce, sarki ce ita sarauniya ce kuma diyar sarki, huwa Sharahil, shine Sharahil ko shi wancan babanta, min arshi, ai dama ba bintu Sharahil bace ita, Bilkisu bintu Sharahil sunanta asalinta, babanta sunan Sharahil kuma shi ma sarki ne, to ita ta gaji mulkin babanta. To ya za a kwatanta gadon mulkin wata halitta wadda ita halitta ce, gadon masu suka sassaƙa abinsu ko suka yi abin nan ɗinsu, ko da yake ya ce gadon babba ne, to ya za a kwatanta gadon wata abin halitta dan tana mulki, ko da ita sarauniya ce kuma ɗiyar sarki, sarkin shine Sharahil, min arshin lahi alkhaliqi li kulli shay, in an kwatanta da al'arshin Allah wanda shine ya halitta komi, wal maliku li kulli shay, wanda Allah shine mamallakin komi, ko gadan nata ai da kayan Allah aka ɗauko aka yi shi, ba shine ba? Ya fito ko? Wannan shine abin da ake tambaya. Abin nan tambaya ce ta ƙarin bayani. Yaya za a kwatanta gadon wani halitta ko wata halitta duk da take sarauniya ce diyar sarki, sarkin shine Sharahil, ya za a kwatanta ta da arshin mahalicci, al'arshin mahalicci, gadon mulkin mahalicci wanda shi halitta komi, shine mamallakin komi? Ya fito ko? Waɗannan su ne abin da za mu ji yau, sai gobe in an dawo aji sauran abin nan ɗin, gobe doguwa rana ita yau kenan. Hidayatul ayat. Amma kafin nan bari mu ji abin da za mu koya a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Na farko, mashru'iyyatu istiradil jiyushi wa tafaqqudi ahwalir ra'iyya. Shari'a ta yadda ka bibi halin sojojinka, idan kana da abun nan ka riƙa bincika, kada ka zo kawai ka ce tunda ka naɗa shi kenan, me ake yi a wurin, ya ake yi baka sani ba. A'a, in ka naɗa ƙara naɗi, ƙara naɗi, ƙara naɗi, ma'anawi. Idan ka naɗa wani, ka ce ka naɗa shi ma aiki, sai ka naɗa wani kuma ya binciko ma aikin, sai ka ƙara naɗa wani ya binciko ma aikin da ka ce a bincikon ana bincikowa, sai ka ƙara naɗa ɗan ba ruwanmu wanda zai je ya gano ma duka aikin. Ma'anawi. Ya fito? To saboda haka nan aka ce shari'a ta yadda kai tafaqqud. Idan kana da sojoji ko kana da rundunoni, to dole kuma ka sanya masu wannan, ka sa mai ɗan leƙen asiri mai leƙowa, maimakon shi ya leƙo asirin, shi ma ka sa ɗan leƙen asiri ya leƙo ma ɗan leƙen asiri, ka ƙara sa wani ɗan leƙen asirin ya leƙo ma ɗan leƙen asiri. To daga nan za a riƙa cin nasara babba. Amma mutum ya yi kawai ya naɗa wani ya zamansa ya zo ya abun nan, bayan kuma mun san 'yan adam ɗin nan waɗanda musamman ma irin namu, to ban ce duka ba, akwai masu amana, amma dai akthariya ba su da amana.
Za ka zo ka ɗauki mutum ka amince masa, ka bashi amana, amma yana ta ci maka dudduge, kai har ya sare duddugen ma kai baka sani ba. Saboda haka ba a yarda da ɗan adam kawai ka abin nan ba. Wanda ya ce ya yarda da kowa ko shi wawa ne. Ka dai yadda da wanda za ka yadda da su. Wasu ko sai ka sa bincike, wasu sai ka sa leƙe ana duba ma, ka naɗa shi kuma kana sa masu duba, ka naɗa wasu masu duba ma waɗanda ka naɗa, ka ƙara naɗa wani wanda zai duba ma wanda ka naɗa. Duk wannan yana cikin aiki, kuma kowa ka biya shi aikinsa, domin dukkan su aiki ake so a tabbatar, ba a ci a naɗa su a banza, kowa da aikinsa. Ya fito ko? Saboda haka nan sai kaga Annabi Suleiman ya binciki rundunarsa gaba ɗaya, dan kasan ya san da su, sai duba ya ga bai ga alhudu-hudu ba, ya ce ai ko alhudu-hudu ban gan shi ba, kuma ga wani babban aiki da ya taso wanda shi zai yi shi. Ai aikinsa ba ƙarami ba ne, tunda za a yi tafiya muhimmiya, wa zai duba ruwa, wa zai gano akwai ruwa, wa zai gano inda za a yadda zango? Gashi an yi shirin tafiya babba, an duba ba gan shi ba shi. Saboda haka ya ce in kawai ya dawo za a mai ladabi. Mashru'iyatu ta'ziri liman khalafa amra sultan bila uzrin shar'i, wato ya halatta a yi mutum gargaɗi, a mai ta'ziri ga wanda duk ya saba umarnin shugaba na gaba ɗaya, bila uzurin shar'i, in ba wani uzuri ya kawo mai dalili na mai kyau ba, a mai ladabi. Kada mutane su ce ayya ayya ayya, mutum ya saba ma shugaba na gaba ɗaya, a ladabtar da shi don wasu sauƙi darasi. Ya fito ko? Na uku, mashru'iyatu ittikhazi ta'iratul al-istikshafi wa dirasati geography al-alam. Yanzu a yanzu ya halatta, shari'a ta yarda a samu jirage wanda za su riƙa zagayawa suna shawagi, suna nemo labari don su riƙa leko asiri suna ganowa. Saboda haka masu Air Force waɗannan, ya halatta masu Air Force su yawo da jirginsu a cikin gari, ko sun sanar da mutane ko ba su sanar da mutane ba, su yawo cikin daji, su yawo inda ya kamata a yi daji, saboda a cikin daji, saboda da wannan ne za su riƙa tsinkayo asirin al'umma, halin da suke ciki. Wannan ba za a zo a ce sai su kuma suna so su gano asiri sai sun sanar, to ai ɓoyewa za su yi wanda za a gano din. Saboda haka dole ne in kawai kaga jirgi na yawo a sama kawai, kai dai kakkai komi, ba shikenan ba. Amma shari'a ta yarda ai amfani da jiragen sama, shine na at-ta'irat lil wannan ba istikshafi, saboda a gano yadda za a nemo asiri, a binciko abubuwa. Sannan bayan haka nan wa dirasati geographiya, sannan kuma ya halatta ai karatun geography, a je a samu yadda za a iya gano al'alam, a son alamomi yadda ake ganin abubuwa, yadda in kana karanta shi, domin yanzu wanda ya iya geography, idan aka yi masa kwata, aka bashi map ɗin wani gari, to zai iya kai kanshi inda ake so a kai ta dalilin kallon geography nan, ya tsaya kalla. Kuma ba gashi nan ma yanzu an yi a waya, tunda haka ne aka sa, aka sa, aka sa shi, da ka buɗe wayan ka shiga gari kaza, kawai ka ce gashi nan ga abin da kake nema, ka sa wannan kawai, kai ta ce ta riƙa ce maka ka bi ta nan, ka bi ta nan, ka bi ta nan, ka bi ta nan, ka shiga ta nan, in ka kai can tsaya. To a geography ne ya kawo shi, wannan ilimin geography ne. Saboda haka mutum ya iya geography kuma yana da kyau a koya, saboda in ta ɓaci, don wata rana wannan bututun da zaka ce shi zaka sa ka riƙa ce maka inda za shi za a fara fasawa tukunna, sannan sai dai a baka map ɗin riƙe a hannunka. To mu gani in baka iya ba, ya za ka karanta shi, ya za ka bi shi? Ya fito ko? Saboda haka yana da gayatu ahammiya. Sai dai kuma kan mu wasu karatun. Na huɗu, taqiqu qaulir rasul sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Mutanen da duk suka shugabantar da mace akan komai, ita ce shugaba ta gaba ɗaya, to ba za su ci nasara ba. Ai id lam yalbathu an ghalaba alaihim Sulaiman, domin ba su gushe ba da aka zo ko aka yi haka, Sulaiman ya zo ya rinjaye su, saboda mace ce ita. Hasali ma da ta je ita kawai da gaba ɗaya da ta koma sai ta ce kai, ita yanzu ma abin da za ta yi, bari ta yi wuf da shugaban kawai gaba. A ga daga to da aka ta wuri wala da aka je aka ce ai zo Bilkisu kawai, aka ce Bilkisu ta ce ta to wani mu je mu aika, za mu gani daga wata ce to wani mu fara aika. Da aka zo aka ba aka yadda wata takarda, ta ce tab, wala takarda daga innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa tuni muslimi. Aka yi tab, da aka je ta ce to bari ta fara gwada, a ɗebi kuɗi aka yi mai mu gani. Da aka je aka kai kuɗi, aka kai kuɗi, aka da aka ce tab, ai da je wallahi da aka ce kuɗi wata yi kuɗi, ya ce za ku sha mamaki, abin da Allah ya babu ya fi naku, za mu zo mu kace-kace da ku. Da ba kuma gashi ta riga ta faɗi, ta ce innal muluka fa idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Ga fa shawara suka ce ai muna da ƙarfi muna, ta ce a fara bashi kuɗi a gani.
Duk inda ka shiga, in dai za ka yi wani aiki suka fara baka kuɗi ko suka baka tuwon su ka sha, ƙarya ka ta ƙare, ko ka sha ruwansu. To da kaga da ta taso farko da aka tashi, wannan shine hanya na gazuwal fikri, intellectual terrorism ko mental conquest. Idan mutum ya riga ya mallaki tunaninka, ka gama yawo. Sau da kaga tashin farko ta ce mu fara gwada shi da kuɗi, wataƙila mulki kuɗi yake so, in muka ba shi kuɗi daga nan baya, kuma ka riga ka ci kuɗin su, ka zo ka ce za a yi rigima da kai. A da aka kai kuɗi, shi ko ga kuɗi ya ce ta wai su kuɗi za su nuna mana, to abin da Allah ya ba mu ya fi nasu, za mu zo mu ji masu mu gaje-gaje da su, ku je ku ba ta labari. Da aka je ta ce bari ta zo ta gan shi. Da aka zo ko ta ga kai, kada mu yi karatun kafin karatun mu yi mu yan fashi abin nan ba za mu yi ba sai rana ita wanda ya ki zuwa mu yi abubu baya nan. Wala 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 awal wa wuta ya ki zuwa kawai ce a shi ya riga ya ji karatun ran nan, idan ba za mu yi ba sai ka dawo. Saboda haka wannan ke nuna abin nan, bayanu anna hunaka man kanu ya'buduna shamsa, bayani akan cewa ashe akwai masu bautan wuta, ai rana, is sujuduhum laha ibada, domin sujadar da suke yi bauta ce. Na shida, bayanu annal ahaq bil ibadati bi ibadatillah ko bil ibada Allah, bayani ala annal ahaq bil ibada Allah, bayani akan wanda ya cancanci a bauta mawa shine Allah tabaraka wa ta'ala, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abun bautawa da gaskiya illa huwa rabbul arshil azim, sai shi wanda yake ubangijin al'arshi mai girma. Wannan shi yasa ake son jinjinawa. In ka lura duk yawanci manya-manyan addu'o'i da zaka ga ana magana akai sai an haɗo da wannan. Misali in ka ce kana addu'a maganin bakin ciki, ka ce la ilaha illallahul halimul karim, ko la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Can aka ce za ka yi addu'a ka ce la ilaha illallahul halimul karim, alhamdulillahi rabbil menene ma subhanallahi rabbil arshil azim, aka ƙara cewa ka ce haka nan, sannan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka haɗo sai ka zo nan muka ce idan aka ce in ka tashi da safe ka ce tawakkaltu ala allahi alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, ko hasbi wannan hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aka ce in ka faɗi wannan so bakwai, Allah ya alƙawarin zai tsaya ma ko kai da wasa kake. In ma kai baka da gaske ba, shi yanzu da tun da ka kira shi so bakwai, shi da gaske yake tsaya ma. To kaga duk waɗannan ana faɗin rabbul arshil azim dan a nuna girman Allah tabaraka wa ta'ala. In kana cikin damuwa, kana cikin baƙin ciki, kana wani abu, aka ce ka kira ka jingin ga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wanda za ta ma kori shaidanu ma daga cikin gidan. Aka je har ƙarshe Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har can gaba ɗaya aka kai wa huwa wani aliyul azim, rabbul arshil azim. Ana saboda haka abun nan ne ya fito ko mashru'iyyatu sujudi liman tala hadhihi al-aya aw istama'a ila tilawatiha. Shari'a ta yadda mutum ya karanta, an shar'anta ma wanda ya karanta wannan ayan ya sujada, aw istama'a ila tilawatiha, ko kuma ya saurari karatunta. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Naktafi bi hadha ko sai gobe doguwa sai aji. Yanzu alhuda huda ya gama ba da labari, yanzu Annabi Suleiman zai magana. Shi ba a zo inda zai shi yanzu nan duk magana alhuda huda muka ji da abin da ya gano da rikicin da ya gano, saboda haka zai bayani shi kuma ya jawabi gobe me za a ce. Tambihul awwah bi fada'ili la ilaha illallah. Nan mata nawa ce yanzu? 91. الحديث الحادي والتسعون، حديثي نتسعين دقيقة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جددوا إيمانكم، كي سابنت إيمانكم كودي يوشي. قالوا: كيف؟ Suka tambaye shi, yaya za mu jaddada imaninmu? Qalu: akthiru min qawli la ilaha illallah, ku yawaita cewa la ilaha illallah. Rawahu Shaykhul Islam Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Wannan yana da gayatu ahammiya, mutum ya yawaita cewa la ilaha illallah, a karantar da yara. Al-hadithu thani wa tis'un, hadisi na 92, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna sadaqata sirri tudfi'u ghadabar rabbi, wa inna silatar rahimi tuzidu fil umri, wa inna sana'i al ma'rufi taqi masari as-su'i, wa inna qawla la ilaha illa Allah tadfa'u an qailaha 99 baban min al bala'i adnaha al hammu. Malam Sani, ba ma tare ko? To, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sadaka a ɓoye tana bushe fushin Allah. Idan kana yin sadakar da ba a sani ba, wannan ka ɗauki wani abu kai masa sadaka daga kai sai shi ko daga kai sai su, wanda Allah tabaraka wa ta'ala kaɗai ya san kayi shi. Allahumma illa wataƙila shi in ya ji daɗi ya faɗi, amma ba kai ka faɗi ba. Shi wannan ba ruwanka da wannan. Ya ji daɗi ya faɗi ko ya gaya ma wasu don su taya shi ma yi ma addu'a. Ai kaga wannan wani abu ne shi ma daban. Amma kai manufarka kawai ka bashi wannan abu a asirance, ka rufa masa dalilin rufe asirinsa na abun nan. Wannan irin wannan sadakan tana bushe fushin Allah. In Allah ya yi niyan fushi da kai ko ya yi fushi da kai, yana maganin wannan fushin ya tafi. Ɗaya kenan ko? Wa inna silatar rahimi, haka nan sada zumunta, tazidu fil umri, yana ƙara ma mutum rayuwa, ko dai a ƙara ma lokacin rayuwan koko wadda kai yan kaɗan a sa mata albarka. Mun yi magana da ma'anoninta da yawa can baya. Biyu kenan ko? Wa inna sana'i al ma'rufi taqi masari as-su'i. Sannan mutum ya riƙa aikata abubuwan da ake so a shari'a, ta can kana da alkhairi, ta can kayi kaza, ta can ka taimaki kaza, ta can kayi kaza. Wannan yana hana maka mugun ji da mugun gani. Masari aso, masifu in za su faɗo, to in za su faɗo banda kai. Mugun ji ko mugun gani, to Allah zai ma maganin waɗannan in dai kana yawan kyautatawa. Biyu kenan ko uku? Wannan abun nan ƙari da ƙarau ne. Wa inna qawla la ilaha illallah, yawan faɗin cewa la ilaha illallah, in ka faɗi ka ce la ilaha illallah, tadfau an qailaha 99 baban minal bala'i, suna tunkuɗe ma mai faɗinta ƙofa 99 na bala'i. Bala'o'i kala-kala, bala'o'i kala-kala, sai kuma kai kana yawan cewa la ilaha illallah, to zai tunkuɗe ma ƙofofin bala'i 100 ba ɗaya. Adnaha, mafi ƙaranci cikin bala'in nan, alhammu, baƙin ciki ko damuwa. Damuwa cikin rai, baƙin ciki shine mafi ƙaranci. Baƙin ciki baka sanin musiba ce sai an jarrabe ka da shi. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine ƙarami. Kamar yadda ake faɗin la haula wala quwwata illa billah, tana tunkuɗe ma baƙin ciki, baƙin ciki 99 ko ɗaya ne ciki mafi ƙaranci shi ko 100 ko ya abun yake ma 100 ba ɗaya ko mafi ƙaranci shi ma alhammu. To wannan shine. Saboda haka yawan in ka ce la ilaha illallah, waɗannan dai an jero su ga sunan har guda ita ce ta huɗu yanzu a waɗannan wanda ba wanda za mu bari a ciki. Ya fito ko? Wannan shine na 92. Alhadisu thalis wa tis'un, na 93, an Ibn Umar radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kutibat lahu 100,000 hasanatin wa 24,000 hasana, za a rubuta mai lada 124,000. Ya fito ko? Dan mutum ya faɗi wannan, za a ce 100,000 hasana wa 24,000 hasana, abin jerin wajen abin nan ɗin ne. Saboda haka za a rubuta mai lada 124,000 kenan ko? Za a rubuta mai wanda ya ce haka. To wannan ne wani sai je ya kwance shi ba littafin ba komai, in an ya je kawai an ce in ka ce subhanallahi wa bihamdihi za a rubuta mutum lada 124,000, sai ce kai dan wannan, to kai ne mai ba da mahaukaci. Ba dan adam ne aka ce zai ba da ba, balle kai tunanin bai da shi ba, kuma shi girman abu yake ba yawan abu yake kallo ba, dan wa ka faɗi yake kallo, kuma me ka faɗi shi ake kallo. Shi mai kayan ne ba marowaci ba ne, ba ɗan adam ba ne balle mai rowa. Mutum ya riga ya saba shi mugu ne marowaci, duk abin da aka faɗi aka ce in kai Allah zai ba da lada kaza, sai fara tunanin ya za a yi a ba da wannan. To ba kai ba ne mai ba da ai. Ya fito?
Kullun nan sai ka ji rigima, mutane an ce masu ga littafi karanta, ga inda aka karanto. In ka ce la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan lam yattakhi sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ga abin da za a samu. Wani shi ya ki ma iyawa, da zaka ce ma karanto, bai har yanzu bai iya ba, amma kuma sai ya fara mamakin yanzu dan kawai mutum ya faɗi wannan sai a bashi wannan ladan. To kai ne mai ba da? Ka karanta a littafin da aka gama, in ka je ka gano ba haka ba ne, sai ka dawo mana da littafin ka ce ba haka ba ne. Amma mutum kai baka nemi littafin ba, kai baka karanta ba, kai baka ma iya ba, kuma kana nan kana ta gardama. To da wani za a ji? Ka san fa muna bin ka bashi. Ina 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 awwal, ina muna bin ka bashi, ina wani, ina kake? Yayi tafiya ko? Eh, kai ma muna bin ka bashi. Ina bashi? Kawo. Ba ka ce babu mulku ba a ciki? Na ce ka kawo mu gani. Ran nan har ofis ya saman ya ce wajen cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu lahul mulku wai. Babu lahul mulku? A wannan babu wannan da makaranta a kawon gani. Ehe ehe kai ga wanda ya ɗata da maganan nan baka kawo ba. In ta wuce gobe baka kawo ba, kawai sai mun kwaɓe ma hula. Ta ina ne littafin? Ai kala biyu ne. Littafin farko da muka fara ba da, mun ba da wancan Jibalul Hasanat bi daqa'iq ma'duda. Sannan kuma sai muka zo cikin Tambihu. A cikin Tambihu wannan da muka yi wancan ɗayan, a nan ne ma ai haka lissafo maganan 40,000, wancan miliyan 40. A wancan da aka yi na wancan Jibalul Hasanat, shi ya yi magana in kai guda ɗaya ne, ya ce ga yadda za a yi, har ya sa tebul ya ce ga ladan in ka faɗi so kaza, ga yadda in ka faɗi a sati ka samu lada kaza, in ka faɗi a wata ka samu lada kaza. Shi wancan ƙaramin da ya ce aka yi maganan Jibalul Hasanat bi daqa'iqin ma'duda. A binciko mu samu daidai, ba wani abu ba ne, babu ko? To na to ni bari in gaya maku abin da yasa nake ja cewa na san akwai. Ni in na zo wajen lahul mulk, daga nan ne nake gane to wannan ce zan yi akan waɗancan sauran kuma waɗanda za a ce to mu gani, bari in karanto.
Wanda aka tura musu na
Yau kaga wanda aka tura a group shine wannan wanda aka yi magana, shine na dala'i abun nan ba, shine wannan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku ilahan wahidan, ai ahadan, wannan shi ba ahadan a ciki ko, ilahan wahidan samadan lam yattakhi sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine wanda ya zo an Tamimid Dari ko radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala ba'da salati subhi. Wannan kenan na wancan Tamim, yawwa shine nan cikakke. To wannan shine mai abun nan ɗinsa, sai ya bayani fil yaumi, idan mutum ya faɗi wannan shi a nan ya ce wannan, sai ya ce ai kutiba kataballahu lahu 40,000 hasana, ai hadisun hasanun zakarahu Ibnu Sunni fi amal al-yawmi wal layla, raqam na kaza walil mazid yanzur safa ta kaza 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 raqam kaza. Wa hadha al-hadith huwa ad-dalilu min as-sunnah, ay sihhata hadha al-uslubi min at-tarhi fil yawmi. In kai hasana za a baka 40,000 ala wannan, in kai ala asharati thawanin. Fi shahari kuma za a baka arba'un, so abin nan sai 1,200,000 kenan hasana. Fi sana kuma za a baka, in kai so 12 za a baka 1,400,000 da abin nan. In kai fi sana 20, kai shekara 20, za a baka 14,400,000. In kai cikin wane ne hasana shekara 20, za a baka shi kuma 2,800,000 da wani abu. Ga sunan dai ya yi magana kan wancan. Wannan shine wanda muka yi magana a cikin daqa'iq, wato na cewa Jibalul Hasanat bi daqa'iqin ma'duda. To wanda ko ya zo cikin wancan, shi wancan na al'atambe shine wanda kuma muka bi aka ƙara ta in ka maimaita so kaza, in ka maimaita so kaza, haka wancan lissafi so 10, in ka maimaita so 10 ga abin da zaka samu. Saboda kowace ɗaya kuma za a ce ma in kai so goma goma ko muka lissafa aka ce hakan. To amma sai su tsaya su daga nesa ta gardama. Mutum maimakon yayin sai tsaya ta gardama.
Ba cewa wani ba cewa yake ba haka bane, abun bai zo ba, amma mamakin da yake ya za a idan yayi wannan dan abun shi, to kuma ka mai da shi dan abu, a shikenan magana ta ɓaci. Ba mai bada dan adam bane. Ya fito ko? Na yi wannan magana ne saboda yadda mutane ke ta magana akan abin, suna mamakin yadda za a yi a samu wannan lada dan kai, wai dan kai wannan. Ya fito? To wannan shi ma gashi nan dai. Wa man qala la ilaha illallah kana lahu biha ahdun inda Allah yawmal qiyama. Wanda ya ce la ilaha illallah, to yana da wani alkawari da yake da ita wurin Allah. Ba an ce illa man ittakhadha ahadan ba, inda Allah ahadan, sai wanda ya riƙe alkawari daga Allah. Alkawarin nan shine aka ce la ilaha illallah. La yamlikuna shafa'ata ko illa man ittakhadha inda Allah ahadan, eh, inda rahmani ko inda rahmani ahadan. الحديث الرابع والتسعون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم، كسابنت إيمانكم. قيل يا رسول الله وكيف نجدد إيماننا؟ يا زامك جدد إيمان؟ قال أكثروا من قول لا إله إلا الله، كيويت تشوى لا إله إلا الله. رواه الإمام الطبراني. سنة الحديث الخامس والتسعون نعم سند ترى آه 99 أي دبير. الحديث الخامس والتسعون، حديثي نتسعين دبير، عن أم هانئ بنت أبي طالب. An samu wannan daga Ummu Hani. Wannan tana da daraja, yar uwan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wadda aka ce annabi yana gidanta, da a gidanta aka yi Isra'i da shi da Mi'raj. Ta ce marrabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za ta yaume, wata rana manzon Allah ya wuce ni. Fa qultu ya Rasulullah, ta ga manzon Allah ya zo ya wuce, sai ta ce ya manzon Allah, qad kabirtu wa da'uftu, ya ce na tsufa, na yi rauni yanzu. Ku duba su yadda suke, ba ta suke roƙon ma Allah ya bani kuɗi ba. Da ta gaishi manzon Allah ya wuce, ta ce ya manzon Allah, lallai ni kan na tsufa, na yi rauni. Au kama qalat, ko dai maganan abin da ta ce, ta ce famurni bi amalin a'maluhu wa ana jalisa. Ta ce ka umurce ni da wani aiki wanda zan riƙa aikatawa ina zaune, ba sai na wahala ba. Qala sabbihillaha mi'atan, yace ki ce subhanallahi so 100, fa innaha ta'dilu mi'ata raqabatin tu'tiqinaha ay min waladi Isma'il. In kika ce subhanallahi so 100, to za a baki lada kaman kin yanta wuyan bayi guda 100 daga cikin 'ya'yan Annabi Sulaiman ai Isma'il. Wahmidillaha mi'ata tahmidatin, ki ce alhamdulillahi so 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata farasin musarraja muljima ay tahmilina alaiha fi sabilillah. Idan kika ce alhamdulillah so 100, to zai daidai da kaman an kin ba da dokuna guda 100, dawaki za a yaƙi ne jihadi, kika ba da dawakai guda 100, kowace kin sa mata ragama da sirdinta da komi, yanzu kina so a hau aje a yi jihadi, haka za a baki lada kaman kin ba da dawakai guda 100. Kamar yanzu ne a ce ka ba da tankan yaƙi guda 100 za a je a yi jihadi, kuma kowace da kayan aiki a ciki na gaba da na baya. Ta'amilina alaiha fi sabilillah. Wa kabbirillaha mi'ata takbira, sannan ki ce Allahu akbar so 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata budna muqalladatin mutaqabbala. Za a baki lada kaman kin ba da raƙuma guda 100 wanda za a yi aikin aje hadaya kika ba da aikin Makka kenan, kaman kin ba da hadaya ta raƙuma guda 100 manya-manya muqalladatin, wanda an sa masu taqlid, an ce alaman waɗannan an basu saboda Allah, kuma Allah ya karɓa, karɓaɓɓu wurin Allah. Wa hallilillaha mi'ata tahlila, ki ce la ilaha illallah so 100 su kuma wannan. Qala Ibnu Khalaf, sai ce ina tsammanin ahsabuhu qala, shi wannan ba a nan aka tsaya ba, sai aka ce tamla'u ma bainas sama'i wal ard, wannan yana cika duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa, tsakanin sama da ƙasa kin cika su. Wala yurfa'u li ahadin amalun mithluhu illa an ya'tiya bi mithli ma ataiti bihi. Sannan kuma ba wani wanda zai zo da wani aiki wanda ya fi naki a ran nan, sai dai wanda ya zo da irin shi ko sama da wannan. Ya fito ko? Rawahu Ibnu Majah bi iktisarin wa rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir wa lam yaqul ahsabuhu. Kawai kai tsaye ya faɗi shi, ya ce kawai ki ce subhana, ki ce la ilaha illallah, kawai sai ya ce tamla'u ma bainas sama'i wal ardi wala yurfa'u li ahadin amalun mithluhu illa an ya'tiya bi mithli ma ataiti bihi. Wadih? Wa rawahu fil Awsat Illa annahu qala fihi qultu ya Rasulullah kabirtu, ita cewa ta kabirat sinni, shekaruna sun yi tsufa, wa raqqa azami, kashina yayi rauni, fadallani, ka nuna man ala amalin yudkhiluni aljanna. Kai tsaye kawai haka ta ce ma, nuna man aikin da zan yi kawai shiga aljanna yanzu. Ba ta a bata wani abu ba, wani abu take nema ba. Ku dubi yadda suke, ku kalli bambancin mu da su. Mu yanzu mutum ya zo kawai aka ce mai ai ma ya ruɗe. Ta ce nuna man aikin da zai yi in shiga aljanna. Faqala bakhin bakhin, ya ce ai yayi abu yayi, laqad sa'alti, lallai kin yi roƙo, kin faɗi babban magana. Qala wa qala khairul laki min mi'ati, ko khairul laki min mi'ati bunnatin. Ai kin tambayi a cikin maganan anan, bayan ya gaya mata waɗancan sai ya ce wannan in kika faɗi wannan yafi akan a baki raƙuma 100, ko ke ki gabatar da raƙuma 100 muqalladatin mujallalatin tudinaha ila baitillahi ta'ala. Wannan in kika yafi ki bada raƙuma guda 100 wanda aka yi masu takalidi aka sanya su za a yi hadaya da su don Allah. In kika ce wancan da aka yi magana sama can baya, ki ce subhanallahi, alhamdulillah, la wa quli la ilaha illallah mi'ata marra, ki ce la ilaha illallah so 100, fa huwa khairul laki mimma atbaqat alaihi as-sama'u wal ard. Shi wannan yafi maki akan duk abin da yake cikin tsakanin sama da ƙasa. La yurfa'u yawma idhin amalun afdalu mimma yurfa'u laki, kuma a ran nan ba za a daga wani aiki wanda yafi naki ba, illa man qala mithla ma qulti aw zada, sai dai wanda ya faɗi irin abin da kika faɗi daidai da shi ko ya ƙara. Ya fito ko? Mu tsaya nan ko? To mu bar shi haka nan, in qaddara Allahu lal baqa gobe sai mu ƙara na 96. Tun kusa ƙarewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na ce ko hadisin ya zo guda biyu ne, na hadisi da ya magana akwai shi a cikin Tanbihul Mu'minin, hadisi na 7, shi ma hadisin Tanbihul Jahili ne.
Tambihul
Mu'minin wanda aka karanta din ya zo bai zo da lahul mulk.
Eh, to ba mamaki yanzu dai kawai mutum ya ɗauko wani yake so a ciki, tunda kowane akwai dalili, sai mutum ya ɗauka wanda ya ɗauka can. Amma kuma nan kaga babu, sai ka ce wahidan, can kuma babu, nan babu ahadan, kuma can kuma akwai. Can kuma akwai ko? To sai mutum ya zaɓa. Na'am. Muka ce?
Yana so a sa kakan shi cikin addu'a, yana so a sa kakan shi cikin addu'a wai saboda ba ta jin daɗi ba.
To Allah ya ba su lafiya. Ai mun ma gama sa addu'a tun ɗazu.
Mahaifiyar wata malami ɗazu Allah ya mata rasuwa.
To Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu. To akwai waɗanda suka rasu, muna fata Allah ya ji kansu, wasu kuma ba su da lafiya. Mun dai magana tun farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan waɗansu. Na Malam Abubakar nan ko? Allah ya ba shi lafiya. Har yanzu yana asibiti aka ce ko ya dawo? Lalle an ce an kai ranar na ya kira ne ya ce yana asibiti. Na? Yana asibiti wajen kusa da garkuwa ko? Eh, to Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Malam Abubakar Allah ya ba shi lafiya, gaskiya ya samu jaraba. Malam Abubakar Ahmad ko Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu. Allah ya sa waɗanda ba su lafiya kuma rashin lafiya zama kafara ne gare su. Kowa da damuwarsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mu sani abin da yake damun kowa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa magani abin da yake damun su da tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخسل الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.